من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ranar Asabar, ranar 1 ga watan Rajab, wata na shidda ga watan bakwai, wata na bakwai a tsarin watannin kalandar Musulunci. Hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1400 da shekara 45, wanda ya daidai da 13 ga watan Januwari, ma'ana watan ɗaya na hijira meladiya Isa ɗan ɗan Maryamu alaihi salam shekara 2023 da 24. Cikin ikon Allah da ƙaddartawarsa ya ƙaddarta mu kasance cikin wanga babban gari mai tarihi, gari mai albarka, garin al'umman musulmi ahlus sunna wa jama'a, domin gabatar da wa'azi na addinin musulunci ye kuwa ta zom ta matakin jiha, a kere musulmi zuwa ga abin da zai amfane mu duniya da lahira, shine addinin musulunci. Wanga wa'azi na garin Durbawa wa'azi ne mai tarihi, kuma wa'azi ne wanda Allah ya ƙaddarci ya kasance ba tare da wani ya nema ya ce a taho a yi wanga wa'azin ba. Majalisar zartarwa ta wannan ƙungiya mai albarka ta zanna a cikin birnin Sokoto ana tsare-tsaren wa'azi wanda za a yi kamin watan Ramadan, za a yi cikin zon ɗin yamma, za a yi zon tsakiya, za a yi kuma zon na gabas. A'a, ana zaune da aka kawo ga wannan zon, sai aka ce to za a yi wa'azi a wannan zon, ina za a yi ne? Sai wani mallami, babban mallami, ina ganin mallamin daga Tambuwal yake, sai ya tadda hannu ya ce ina ba da shawara a yi shi Kware Local Government, kuma a yi shi Durbawa. A'a, ni ce to akara makallahu jama'a kun jiya. To sai wani ya ce shi ma ya goyi baya. Ni ce to kai da ka kawo shawarar a yi wa'azin jiha Durbawa, mi a hujjarka, saboda mi? Ya ce wallahi Allah ya kawo mai Durbawa ga rayuwa, kuma yana son ta, kuma yana jin ta, shi na dai ya ce a dai ya shi Durbawa. Mai sa aka ce to Durbawa in Allah ya so za a yi wa'azin jiha. Lokacin shugaban ma ƙungiya Malam Abakar Umaru ma bai zaune, shugaban malamai Malam Darakta Umaru shi ma bai kusa, amma aka zartar da za a yi wa'azi a garin Durbawa. Tun wancan lokacin sai gashi Allah ya kawo mu yau a garin Durbawa, kuma gashi muna wa'azi a garin Durbawa, kuma alhamdulillahi garin Durbawa, gundumar Durbawa ta karɓa sunanta, domin mun taho mun iske mutanen Allah masu son Allah, masu son addinin Allah.
Uban ƙasa mai girma, uban ƙasar Durbawa, Allah saka mishi da alkhairi. Wannan bawan Allah da zuwa an ka kawo mai gayyata ce ana nan ta Durbawa, ya ce Allah ya kawo ku lahiya. Ƙur'ani, hadisi, magana Allah da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi muna maraba da ita. Allah ya wa wannan basara ke albarka. Dama dai kun san dai yadda abin yake, idan ka gadi abu sai ka yi shi, kuma musamman dai na ƙwarai na alhairi, to addini an gada. Kuma bisa ga daraja ta ake daraja Usman Dan Fodiyo, Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. A uban ƙasar Durbawa muna addu'a alhairi yadda ka tarbi malaman musulunci domin a yi wa'azin addinin musulunci, Allah ya tarbe ka da mu da kai cikin aljanna firdausi, kuma Allah ya wa rayuwarka albarka. Muna zuwa majalisar shi sai ce ai Sheikh Abakar Giro ya zo Durbawa, kuma saboda wa'azin Durba da ya taho muka sadu da shi kullum muna gaisuwa musulunci da shi har Allah ya karɓi abinsa. Allah ya ji kansa ya mishi rahama. Idan Allah ya ba jama'a jagora na gari mai son musulunci, to za a ga barwa ne da wazirai ne da magoya baya ne, to duk tahiyar guda ce. Don haka ba abin ban mamaki na ba mu ga mai girma dan malikin Sokoto, Allah ya saka ma da alkhairi. Mu ga wato Sardaunan Durbawa Alhaji Mamuda ya ce min kaga garinmu nan. Mun gaisa, ya ce yau kan ka taho, ni na zo naku amma yau ka taho. Ni ce ai na sha tahowa. Allah ya wa rayuwa albarka. Mun haɗu da Alhaji Mamuda ba guda ba, haɗuwar mu ta Makkata can can inda abin ya hito. Mun haɗu Makka, mun haɗu Madina, ba guda ba. Allah ya wa rayuwa albarka. Da shi da tsohuwa ni jagorance ta hajjinta na farko. Allah ya wa rayuwa albarka, Allah ya yi mata rahama, ya ji kanta, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa aljanna ta zama komarta. Sannan kuma ga tahidan tsaki, tahidan tsaki ne ko? Eh, shi ma Allah ya biya ya sa albarka. Jama'a musulmi, gaskiya wannan wa'azi da kuka gani ya ku jama'a Durbawa da jama'a jihar Sokoto da na haɗu nan, wannan wa'azin shine wa'azin wagga ƙungiya ta wa'azin addinin musulunci, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Jama'a waɗanda ke wa'azi akan a gusar da biɗa, abinda babu shi cikin addini shine biɗa, ƙari ga addini, wa Iqamatus Sunna, tsaye da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mu da wani hanya, ba mu da wani abu illa wa gaye kuwa abi Qur'ani, abi hadisi, abin mallaman da na bi Qur'ani da hadisi su ne mallaman mu na fiqihu. Yanzu ka ji datta abin da yi, kaga ya karanto mu da yadda muke arwalla. In ka karanta Ahallari, ka san cikin Ahallari ne yake bayani. In ka karanta risala Izziya, ka san cikin ta ne yake bayani. In ka karanta Risala, ka san cikin ta ne yake bayani. In ka karanta Muhtasar da su Askari da sauransu dai, duk dai ka san fiqhu ne yake bayani. To wannan ƙungiya abinda take yi kuwa a bauta ma Allah shi kadai, shi kadai. Dukkanmu ba mu zo komi duniya ba. Allah bai halicce mu don komi ba sai don ibada. Allah bai halicce mu don mu taho mu tara kuɗi ba, mu tara shanu, mu tara gidaje, mu tara ɗiya, mu tara mata. To Allah ya halicce mu don mu bauta mishi. Yin noma ibada ce, ya aza mu ga yadda za mu samu abinci don mu bauta mai. Yin aure ya aza mu ga ibada, yadda za mu kiyaye bauta ta yi. Duk abin da Allah ya bayyana muna wanda muke aiki a kai, to ibada ne. To Allah ya faɗa cikin littafinsa, wa ma umiru illa li abudullah.
Umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah.
Ba shi ɗai ba.
Wa yuqimu salata wa yutu zakata wa
zalika dinul qayyima. Allah rama buɗe bakin ka inji ayar ga.
Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salah. Wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika
Qayyima. Allah ya ce wa ma umiru, ba a umurci mutane da komi ba, illa liya abudullaha, face don su bauta ma Allah. Al'umma Allah bai dina lahu dina, suna ma tsalhaki addini ga Allah, ma'ana suna masu yin addini don Allah. Jama'a, don wa ake wa addini? Don Allah aka addini. To mu yi addini don Allah.
Allahu akbar.
Hunafa, sannan su bar duk wata karkata, duk wani karkataccen addini, bautar gumuka, shirka, tsahi, duk a bari.
Wa yuqimu as-salat.
Wa yuqimu salata, sannan su tsaye da sallah. Wa yutu zakata, su bayar da zakka. Wa zalika dinul qayyima. Allah ce wanga shine addini madaidaici, shine addinin da Allah ya ce ayi. Saboda haka ya ku jama'a musulmi, babban kiran mu gare mu, da ni da ku da kowa da kowa, mu riƙe ibada Allah, mu riƙe bautar Allah. Bautar ga aure ibada na, kai shi ya Allah ya ce ayi. Sallah ibada ce, ya Allah ya ce ayi. Hajji ibada ne, ya Allah ya ce ayi. Suna ibada ne, ai mahaihuwa, ya Allah ya ce ayi. Noma ibada ne, ya Allah ya ce ayi. Kasuwanci ibada ne, ya Allah ya ce ayi. Sannan ga ibada ne ta mu'amala, wa uwaye da'a, zama da makwaci, da halaye na ƙwarai, kiyaye gaskiya, nisantar zalunci. Wannan fa shi ne ake ce ma addinin musulunci, kuma shi muke yi kuwa a kai.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce ba mu halicci jinsin aljannu ba, wal ins, da jinsin mutane, illa li abuduni, sai don ibada kawai. Don haka ya ku bayan Allah, ibada Allah ya kamu mu yi. To ibada ga ita ce muke kiran ku mu bauta ma Allah yadda ya ce a bauta mai, domin mu samu haɗuwa da shi mu shiga aljanna. Allah ya yi wuta, ya yi aljanna, kuma wagga duniya za ta ƙare. Allah zai ya kwashe wagga ƙasa da muke a kai, Allah zai naɗe sama da muha gani, Allah zai kwashe komi da komi, Allah ya shehida wata ƙasa, Allah ya yi hisabi. Wanda ya samu aljanna ya dace, Allah ya datar da mu. Wanda ya samu shiga wuta ya yi hasara, husuranu duniya wal akhira, ya yi hasara duniya, ya yi hasara lahira, saboda bai bauta ma Allah ba da ya zo duniya. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon bauta. Insha Allahu lokaci yayi, mun sa dama akwai waɗanda hito wurare daban, wasu daga Tambuwal, har mutane Illela akwai nan da wurare daban-daban. Don haka ake takaitawa domin jama'a su koma ƙasashensu cikin salama. Muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lahiya. Kamin ya addu'a, za mu kira uban ƙasa, babanmu mai albarka, uban ƙasar Durbawa, Alhaji Mu'azu Yakubu. Allah ya wa rayuwa albarka, domin mu samu kalimomi na uwaye zuwa ga 'ya'yansu, mu samu kalmomin alhairi gare shi. Muna son mu samu tubaraki da addu'a alhairi da yake Allah ya kawo mu ƙasa mai albarka, ƙasar Durbawa. Allah ya wa wanga gari albarka, Allah ya zannar da garin ga lahiya, Allah ya wa 'yan kasuwa da kowa da kowa na wanga gari, maza da mata, albarka. Allah ya taimake ka. Bismillah.